Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Yau dai mun kawo muku wani sabon application ne mai suna Pi Bridge. Pi Bridge application ne wanda mutum zai iya zuwa ya yi amfani da shi domin ya sayar da Pi nashi ya ƙarfi dala. To, wannan application ne da aka yi launching nashi kwanan nan, domin sun yi launching nashi a wannan Disamba nan, wannan watan da muke ciki. To, da farko dai zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na wannan bidiyon domin ku je ku sauke, ku zo ku buɗe abunku. Idan ka kasance kana mining na Pi, to ya kamata ka tsaya ka kalla wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Sannan kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun bidiyon mu akan lokaci. To, da farko dai idan ka yi downloading na wannan application mai suna Pi Bridge, zai buɗe ma kamar haka idan ka shiga. Bayan ka shiga, to sai ka zo ka nan wajen ƙasan nan, nan wajen ga wajen da aka sa sign up a ƙasa, sai ka taɓa wajen. Idan ka zo sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, sai nuno ma nan ka cika full name naka gaba ɗaya za ka sa wanda kake amfani da shi a Pi. Sai nan ma ka sa, nan za ka sa sunanka, email naka da ka yi amfani da shi a Pi. Nan ka yi creating password, strong password, nan ka yi confirming nashi. Sai nan ka zo ka sa zaɓi date of birth naka. Bayan ka yi, sai ka zo ka zaɓi garin da ƙasar da kake. Bayan ka yi, sai ka sa referral code. Zan ajiye muku code ɗin a ƙasan wannan bidiyon, kuma shine wanda kuke gani a gaban screen na wannan bidiyon. Sai ku sa shi a nan. Idan har ka sa shi, to za a baka Pi guda 10 in har ka sa wannan code ɗin. Sai ka zo ka taɓa ka sa wannan captcha da kake gani a nan wajen. Ka sa wannan D a nan, 2YUGM, sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa, za a turo ma message, sai ka je ka email naka, ka je ka yi confirming message ɗin da aka tura ma. Bayan ka yi ya shiga successful, sai ka dawo ka zo ka yi login. In ka zo yin login, za a ce ka sa wallet address naka na Pi wanda kai ka buɗe wallet a Pi Browser, akwai wallet address naka, za ka je ka kwafo, ka zo ka sa shi, shi kenan sai ka yi login. To, bari mun riga mun buɗe, bari mu yi login ku ga yadda yanayin cikin wannan application yake. Da farko in za ka yi login, zai nuna maka kamar haka, sai ka sa email ɗin da ka buɗe wannan naka Pi Bridge ɗin da kuma password nashi, sai ka buɗe. Bayan ka sa shi kenan zai sai ka taɓa sign in kamar haka. Bari mu ma mu yawwa. Bayan ka yi login, zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, kun gani a shi wajen total balance naka USDT ka zero balance. In ka buɗe sabo, za ka gansu kamar haka, kun gani a Pi Bridge, a Binance Smart, Binance Coin, Bitcoin, Ethereum da USDT. Kun gansu a nan. To, yanzu zan nuna muku yanda za ka yi ka sayar da Pi naka daga Pi zuwa dala har ka cire kuɗinka. Don haka ku biyo mu a bidiyo na gaba. Muna godiya jama'a, don Allah kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Idan har wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana ƙararrawa domin samun bidiyo ma kan lokaci. Ku kasance da channel namu. Mun gode.